Kamar yadda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi alƙawari, gwamnatin jihar Kano ta miƙa ƙorafe-ƙorafen da aka shigar kan Sheikh Lawal Abubakar Triumph ga kwamitin Shura. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Idan yau ne farkon zuwan ku, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi alƙawari, gwamnatin jihar Kano ta miƙa ƙorafe-ƙorafen da aka shigar kan Sheikh Lawal Abubakar Triumph ga kwamitin Shura. Sakataren gwamnatin jihar SSG ne ya miƙa ƙorafe-ƙorafen zuwa ga kwamitin a ranar Juma'a domin fara tattaunawa kan zargin malamin da taɓa mutuncin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rahoton ya bayyana cewa kwamitin ya fara zama kan waɗannan ƙorafe-ƙorafe domin ɗaukar matakin da ya dace bisa tanadin shari'ar Musulunci. A zaman farko da kwamitin ya yi, ya cimma matsayar cewa za a gayyaci waɗanda suka kawo ƙorafi da Sheikh Triumph domin ba kowa damar gabatar da hujjoji. A cewar kwamitin, a Musulunci ba a tabbatar da tuhuma sai an ba kowane ɓangare damar gabatar da hujjojinsa, hakan ya sa za a gayyaci Sheikh Triumph tare da domin ya kare kansa. Sakataren kwamitin Shehu Wada Sagagi, wanda ya zanta da manema labarai bayan zaman, ya ce an tsara hakan ne domin tabbatar da adalci. Sannan bayan mun saurari kowane ɓangare, kwamitin zai tattauna sannan ya ba da shawarwari ga gwamnatin Kano, in ji shi. Sannan ya tabbatar da cewa wasu daga cikin masu ƙorafin sun yi barazanar ɗaukar matakin shari'a, amma ya roƙe su da su bari a kammala tsare-tsare da kwamitin Shura ya yi. Sannan ya ce muna kira ga jama'a da su ci gaba da zama lafiya, Kano na ɗaya daga cikin jihohin Arewa maso yamma da ake zaune lafiya. Sannan ya rataya a wuyanmu gaba ɗaya mu kare wannan zaman lafiya domin ci gaban tattalin arziki da zamantakewar al'umma. Wannan kwamitin ya ƙunshi manyan malamai masu zurfin ilimin shari'ar Musulunci, za mu ba wa gwamnati shawarar da ta dace kan wannan lamari insha Allah. Sannan kwamitin ya yaba wa gwamnatin jihar Kano bisa yadda ta miƙa al'amarin domin warware shi cikin tsarin Musulunci maimakon barin ya rikiɗe zuwa tashin hankali, in ji rahoton.